To fa, sarauta iya sarauta, taƙama iya taƙama, ƙasaita iya ƙasaita. Abun ya yi matuƙar bai mutane mamaki, musamman ma da aka yi waiwaye ɓangaren abubuwan da suke faruwa tsakanin wannan babban jarumi da kuma wannan babban jarumi, haka zalika da wannan babban mawaƙi, wato Adam A. Zango da kuma Ali Nuhu. Idan ba ku manta da cewa ba, a kwanakin baya suna wata takaddama, ko mu ce suna wasu rigingimu dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai, wanda ma aka yi hasashen cewa wato yaran su sai da suke tada wannan takaddama kuma suke ta wannan rigingimu wanda ba kai ba gindi, wanda hakan ya yi matuƙar tada tarzoma, wanda ya kai ga cewa har Adam A. Zango ya yi kirarin cewa zai bar masana'antar shirya fina-finai baki ɗaya. Haka zalika Ali Nuhu shi ma ya yi kirarin cewa zai kori Adam A. Zango daga wannan masana'anta ta Kannywood, wato masana'antar shirya fina-finai baki ɗaya. Hakan ne yasa wato magoya bayan jarumi Adam A. Zango suka tada tarzoma dangane da cewa Ali Nuhu bai sai ce zai juya wato babban jarumin su ba ko babban mawaƙin su ba. Haka zalika shi kansa wato babban jarumi Ali Nuhu shi ma magoya bayansa suka tada rigima dangane da cewa babu wanda ya isa ya ce zai wato Ali Nuhu zai ba da umarni a ce ba za a ba, wato kowa sarki ne, kuma dukkanin inda ake buƙatar wato guri a dinga abin da ya dace dole ne a dinga biyayya, kuma dole ne a dinga biyayya ga sarki Ali Nuhu. Wannan rigima ya kai ga cewa har jarumi Adam A. Zango ya yi wato ya ji haushi, wanda har ya kai ga cewa zai bar wannan masana'anta ta shirya fina-finai, wanda har ya batta na tsawon wasu 'yan kwanaki ko wasu 'yan watanni, wato har ya koma cikin jihar Lagos domin fara gudanar da harkar wato waƙoƙinsa. Wannan abin da Adam A. Zango ya a lokacin abubuwan sun hargitse, hakan ne ya dinga kawo wato baƙaƙen maganganu ga dukkanin wato wani ɗan masana'antar shirya fina-finai, tun daga kan ɓangaren mawaƙa har zuwa wato ɓangaren jaruman. Hakan ne yasa aka dinga samun matsatsalu masu tarin yawa a wannan lokaci. Sai dai a yanzu mutane da yawa sun yi matuƙar mamaki da suka ga cewa Adam A. Zango da kuma babban jarumi Ali Nuhu sun samu kusanci. Hakan ne yasa har suka shirya kuma suka zama wato manyan aminai, wanda har ya kai ga cewa akwai wani kyakkyawan alƙawari wato da Adam A. Zango ya yi wa Ali Nuhu, shi ma Ali Nuhu ya yi wato babban jarumi Adam A. Zango wato shi ma wannan alƙawari. Sai dai kafin nan, ina mutane da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Sannan ina wayanda suke harkar comedy ko manyan manyan fina-finai ko kuma wanda suke bidiyoyi na business? Ku sani cewa ku kanku domin ku yi suna kuma a san ku a faɗin duniya, za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp, ko kuma ku tura mana sako ta text message domin mu buɗe muku sabon YouTube channel domin kuma ku dinga ɗora shirye-shiryen ku. Ku sani cewa dukkan wani mawaƙi kuma dukkan wani ɗan comedy ko ɗan fim ko kuma ɗan kasuwa sai da ya fara ɗora harkokinsa a YouTube channel sannan aka san shi a cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan ina waɗanda suke harkokin YouTube channel ɗin amma YouTube ɗin nasu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gide shi? Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube ɗin ku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp, ko kuma ku tura mana saƙon text message. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin sirrikan Kannywood.